Sallallahu ala nabiyil karim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan Laraba yau kuma ga Asabar insha Allah. Insha Allah a yau za mu ji maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda muna rayuwa ne a cikin wannan yanayi. Muhimmancin ɗin ba maudu'in a yau shi ne saboda yana da alaƙa da abin da ya shafi basir na al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama da karatu aka fara ƙwanƙwasa ƙofa ta. Qur'ani ya fara da iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ana da karatu. Karatu shine hanya ko wasila ne ta zuwa ga samun ilimi. Ɗan adam da yake rayuwa bisa rashin ilimi, bambancinsa da dabba ƙanƙani. Ilimi kuma aka ce ana nufin ilimin addini a karon farko. Dukkanin ilimi ilimi ne, amma dai ilimin addini shi ke zuwa a karon farko. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa malam tawfiqi, masa fatahi, masa buɗi a wannan maudu'i da zai mana. Muhimmancin ko wajibcin neman ilimin addini musamman ga matasa. Musamman ga matasa. A wannan rayuwa da muke ciki, yaro tun daga haifarsa ake fara da wata ce mai kyau. Makaranta ce mai kyau wanda zai iya turanci, ya iya lissafi, ya iya kimiyya, ya iya fasaha. Ko ba haka ake ba? A biya ɗaruruwan kuɗaɗe. Wani ma ka ga har an wuce 100 an koma 1000, an wuce 1000 an koma miliyan da a kuɗin makaranta. Amma za ka galibi ba maganar hidimar addini. In yaro ya gama secondary school, wani course ake tunanin zai samu? Da ana wannan course ɗin ba na fitar da wani ko ba na sai wannan ba a san ba, amma ba wanda ya damu da hidimar addini illa qalil. Wannan kuma shine makasudin addini. Allah ya ce mu idan mu bauta masa, ba za ka bauta Allah ba. Haka a yau shi sa muka lalubo wanda ya dace da wannan maudu'i. Domin kai malami ne, iyakar kai malami ka san Alƙur'ani. Ba na sa ba wai hafizin Qur'ani ne a gangaren ne, ana yi ka ga musu wani waye wane wani ciki bar shakku ake ta ko. Alhamdulillah, la nuzakki ala Allah ahadan, ba na sa ba Alƙur'ani. Na san wani ya ɗauki biro yana rubuta zai adadin ayoyin da rubuta, malamin ya mana a wannan zama insha Allah. Sannan ka dawo ɓangaren a yau rubutu da gano barista da zai barke da turanci wani Allah da yawa sai an daina su. Alhamdulillah, mun zo da mutum ne da APP wanda ya san wancan ilimin kuma ya san wannan. Allah ya da malam zai mana bayani yadda zai gamsar da kowa da izinin Allah. Barista ne ba koyi ba, Barista Ishaq Adam Ishaq Gama. Da na ji kafin sunan kakansa Ishaq Adam Ishaq ko sunan malam ya ce. Babban limami ne a masallacin Juma'a na Markazin Imam Bukhari Zai, kuma liman ne a masallatai barkatai wanda yana da su bila a nan jagoranci ga ɗaya mutum mai kula da su wanda yake ne sauran ɗauki yana da wasu sassa. Wanda suka kula su mutu za mu ji abin da yake faɗa insha Allah. Ina roƙon Allah da sai ya ba da kyakkyawar sauraro, ana kuma ya musu jagora kuma zama mai kuma mashkuran ma'ajura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan mu a cikin wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci na ranar Asabar, wanda yake 17 ga watan Jimadal Akhir, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci sani, amma tunawar tana da amfani ga mumin. Shi yasa Allah ya ce wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku yi tunatarwa da wa'azi, domin wannan yana, wato wa'azi din da tunatarwa yana amfanan mu'minai.
Kuma alhamdulillah, sai zama topic da za mu tattauna topic ne da yake da matuƙar muhimmanci, kuma kamata a samu wanda ya cancanci wajen dan ya bawa topic din haƙƙinsa. To amma dai Laraba suna cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu. Da abin da baka iya samun sa gaba ɗaya ba, to kar ka ce kuma zaka bar shi gaba ɗaya. A'a, sai kai dan abin da zaka samu kile ya samar da fa'ida. Idan muna magana akan wajabcin neman ilimi ga matasa, abu na farko da ya kamata ya zo mu shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a littafinsa, ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin." Allah ya ce ba dan komai na halicci mutum da aljani ba sai dan saboda tamu. Ba na nufin wani arziki da gare su, ba na neman komai a gare su, ko ba na buƙatar su ciyar da ni, wannan dini nake musu. Abinda malamai ke ambata a nan cewa babu wata hanya da za ka san yadda za ka yi wa Allah wannan bautar, muna gane, illa bil ilmi shar'i, sai da ilimi na shari'a. To tunda sai da ilimi na shari'a za ka samu dama ka sauke wancan nauyin nawa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kaga nan neman ilimi na shari'a ya zama me? Ya zama wajibi, domin baka da hanyar da zaka je zuwa ga Allah sama da ilimi. Ilimi shine zai ɗauke ka, shine tsanin ka da zaka taka zuwa ga Allah, kuma shine hanyar ka ta zuwa aljanna. Ilimi ne da shine kake samun yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ilimi da ke ganin sa ɗaukaka ce akan malamai, ma'ana duk malamin da ya gani yana ɗauke, yana dakon wata ɗaukaka ne. Wannan ɗauka za ta iya zama a duniya ko za ta iya zama a lahira. Kai, malamai na cewa ilimi wata irin wato fitila ce da take haska wa mai shi hanyar da zai bi. Shi sa idan baka da shi sai ka yi tambaya. Shi sa in baka da shi dole ka yi tambaya, amma ilimin abin da ka sani za ka yi tambaya a kansa? Ba za ka yi ba. To don haka suka ce idan mutum yana so ya zama mai tsoron Allah, mai ganin girman Allah, to hanyar da zai bi ya samu wannan shine ilimi. Shi sa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai wato wanda yake jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne al'ulama, su ne masana malamai. Mana Allah yau malamai shaida da cewa wato sun yadda wato Allah ya musu shaida da cewa suna da tsoron Allah. Akwai qira'a shadza da Zarkashi ya ambace ta a cikin Al-Burhan fi Ulumil Qur'an. Inna ma yakhsha Allah, kaga a nan Allahu huwal fa'il. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. To ba za ka ce wanda Allah yake tsoro a cikin bayinsa su ne mu'mini ba, a'a, wannan kuskure ne. A'a, waɗanda Allah yake girmamawa a cikin bayinsa su ne wa? Masana. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Allah yana wato daga waɗanda suka yi imani a cikin ku da wanda suke da ilimi, to Allah yana daga su a cikin girman daraja. To wannan sai yana cewa lalle ashe ilimi yana da kima, yana da darajar da duk wani mai hankali, duk wani mai tunani ya kamata ya neme shi. Shi yasa Allah ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Shin da wanda ya sani da wanda bai sani ba za su zama iri ɗaya? Kaga ba za su zama iri ɗaya ba. To ba wanda zai gane wannan sai mutanen da suke wato ma'abota hankali. Da ilimi ne ake fahimtar addini. Shi yasa kai tsaye a hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Muawiya, ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufin alkhairi da shi, to sai Allah ya fahimtar da shi addini, ma'ana ya bashi ilimin addini. Ya fahimtar da shi addini, ya bashi ilimin addini. Shi yasa za ga zancen magabata yana da yawa wajen cewa wai ilimi ne yafi ko ibada ne yafi.
Da haka magabata suna cewa ilimi, za ga wani ya ce da ya tsauna ya raka'a 1000 ta ibada, gwanda ya zauna ya muzakara ta dare ɗaya na ilimi, domin da ilimi ne zai gane Allah Tabaraka wa ta'ala. Hatta kalmar shahada, in baka da iliminta ba za ta amfane ka ba. Shi sa Allah ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Sai da Allah ya ce ku sani cewa ba abun bautata bisa cancanta sai Allah. Shi sa iya daga cikin sharuɗan la ilaha illallah da sai ka cika za su amfane ka shine akwai ilimi. Shi sa wancin ya ce wa bi shurutin sab'atin qad quwidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bi nutqi illa haythu yastakmiluha. A farko sai ce al ilmu, sannan wal yaqinu wal qabul wal inqiyadu fadri ma aqulu wasidq wal ikhlas wal mahabba wafaqaka Allahu lima ahabba. Kaga sharadin ta na farko shine al ilmu, sai ka san ma'anarta. To me muhimmancin sai ka san ma'anarta sannan ka cika sharadin ta? Ai Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan su ba sa yin imani da Allah sai sun hada da shirka. Da yawan su sai sun hada da shirka. To in kuma ka san ma'anarta ba za ka yi wannan shirkar ba. Shi sa mu a wannan zamanin zaka mutum yana cewa la ilaha illallah yana zuwa mai duba, yana cewa la ilaha illallah yana zuwa mai asiri, yana cewa la ilaha illallah yana zuwa yana roƙon na kabari, yana cewa la ilaha illallah yana yin canfi, yana cewa la ilaha illallah yana sa laya, yana la ilaha illallah kuma yana sa guru, yana la ilaha illallah yana zuwa mai asiri, wanda duk wannan warware la ilaha illallah su. Kuma still yana jin cewa shi musulmi ne, bal ma in ka ce mai wannan aikin kafirci ne, ka san akwai mancin da ka ce da aiki kafirci da akan ka ce wani kafiri, sai ga za ku nemi ku faɗa da shi. Dan da zaka fahimta, kalli kalli mushrikan Makka da manzo Allah sai sallama ya zo ya ce musu la ilaha illallah, wace ansa suka bai shi? Sai suka ce aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Kaga yana cewa la ilaha illallah saboda suna da ilimin saninta, sai suka gano yana nufin ba wani abun bauta sai Allah shi kadai. Wanda daga cikin malaman tafsiri, in ba manta ba, Ibn Jurayj, yake cewa a wannan lokacin da aka yi wannan bayanin gumaka 360 ne a ciki da wajen Ka'aba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa la ilaha illallah, sai suka fahimci duk waɗancan gumakan an rushe su, Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ya cancanci abota masa. Me yasa a gano wannan? Shine ilimi. Namu da suke kwamacala su dinga haɗa shirka da kalmar la ilaha illallah kuma su ce su musulmi ne, ai bu sani ba ne, da sun sani ba za su yi ba. To dan haka maudu'in mu da yake magana shine wajibcin neman ilimi ga matasa. To waye matashi? Qur'ani dai yana yaba wa matashi. Wani gurin ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wasu samari ne na musamman da suka yi imani da Ubangiji sai ya kara musu shari'a. Idan mun kalli Annabi Ibrahim, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi yana matashi. Shi sa lokacin da ya zo samu gumakansu ya sare su, ya ɗauki wannan fartanya ko gatari ya rataya babban su. Da suka zo suka ga duk an kakkarya su, ta suka yi man fa'ala hada bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Wanda yawa ababen bautan ma haka gaskiya azzalimi. Sai suka ce sami'na fatan, kaga sai mun ji wani yaro matashi saurayi, yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, yana ambata su yana aibata su ana ce mai Ibrahim. Kaga waye wannan gugurmayar? Matashi ne. Dan haka malamai sai suka tattauna cewa to wace marhala ce marhalar wato da za a kira ta marhalar matasa. Allah da ya ce Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa Shayba. Ko kuma Allahu alladhi khalaqakum min da'fin, duka an karanta ko da'fin ko du'fin. Allah shine wanda ya halice ku daga rauni, shine kuna ƙananan yara, daga ran da aka haife ku zuwa kankanta, sai ya sanya muku ƙarfi. Wannan abu, wannan raunin sai ya mai da shi ƙarfi, kun zama matasa kenan. Kuma wannan ƙarfin sai Allah ya mai da shi me? Ya mai da shi rauni, kuma a wannan raunin har da furfura, saboda shi raunin yarinta babu furfura.
Amma raunin tsufa kuma akwai me? Akwai furfura. To a ƙarƙashin wannan malamai sai suka ce dan adam yana da marhaloli kamar haka. Marhala ta farko akwai marhalatul janin, lokacin da yaro yake ɗan tayi a cikin mahaifiyarsa. Wannan marhala shine Allah yake ta huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al-ardi wa id antum ajinna id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. To kaga Allah ya ce shi ya san ku lokacin da ya fara ya kirkira halittar ku daga ƙasa, shine halittar wa Annabi Adam. Kuma shine ya san ku lokacin da kuke zaman ƴan tayi kuna cikin mahaifiyarku. Wani gurin ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata 'alaqa fa khalaqna al-'alaqata mudghah fa khalaqna al-mudghata idama fa kasawna al-idama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhara. Sai ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kaga nan ma Allah abin da ya faɗa, ya faɗi yana asalin halitta daga me? Daga tabo, min sulalatin min tin. Daga nan ya dawo bawa yana yaro yana cikin mani kwana 40, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin Bukhari da Muslim ya faɗa cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. A lokacin mutum yana ciki marhalar farko, kaga kwana 40 yana matsayin me? Yana matsayin mani. Ran da ya kai, in ya gama 40 nan, 40 ta biyu yana gudan jini, 40 ta uku yana gudan tsoka. To wannan gudan tsokar sai Allah ya ce fakasawna, sai Allah ya ce kai muka sai muka halicci kashi. To wannan kashin sai ya ce fakasawna al-idama lahma, sai muka sa kashin nan wato nama da fata muka lulluɓe shi. Daga nan dan adam ya zama mutum. To daga nan kuma zai yi watannin da Allah ya so, amma musamman wata 9. Muna gane ha? Amma in aka haifi mutum wata 6 faɗa ne, wata 7 ɗa ne. Kar ka auri mace ta haifu tana wata 6 a gidanka ka ce a ba ɗanka ba ne. Malamai sun yi wani istinbati na hukunci da aka ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da cikinsa da renansa wata 30 ne. To wani gurin sai ce wa fisaluhu fi amaini cikin suratul Luqman. A cikin suratul Baqara ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Tunda za a shayar da mutum shekara 2, kuma an ce ciki da yaye kwana 30, in an ware shekara 2 da aka shayar da yaro, sauran wata nawa? Wata 6. Da haka wata 6, 7, 8 duk ɗa ne. To shine Allah ya gaya mana da ya ce qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara, sai ce thumma as-sabila yassara. Sannan bayan yayi wannan kwanakin a cikin mahaifa, to kuma Allah zai sauƙaƙe hanyar da zai fito. To daga nan ya tashi daga marhala ta farko ya dawo marhala ta biyu, ita ce marhalatul wiladati war rada'a, marhalar da aka haifi mutum da shayar da shi. Ita ma wannan marhala ce ta kansa, ita ce wa hamluhu, ayoyin da na ja, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, ita ce ta magana wal walidatu yurdi'na da kuma wa fisaluhu fi amain. To bayan wannan sai suka ce akwai marhalatu tufulati wasaba ko wasiba, marhalar yarinta, marhalar da mutum yana yaro, tunda nan yana ciki a matsayin ɗan tayi, ya fito yana matsayin jinjiri ana shayar da shi. To daga lokacin da aka daina shayar da shi, kaga wannan ciki ne, wannan kuma zuwa shekara 2 ne. To daga wannan shekara 2 kuma ya shiga marhala ta at-tufula, shine na yarinta. Duk da haka a wannan marhalar ba a rubuta wa ɗan adam komai, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma ashabu sunan al-arba'a, ina nufin Abu Dawud da Tirmidhi da An-Nasa'i da Ibn Majah. Manzo Allah ya ce yurfa'ul qalamu ko kuma rufi'al qalamu an thalatha, an ɗauki alƙalamin rubutu daga mutane guda uku. Na farko an-na'imu hatta yastayqidha, hatta yastayqidha, hatta yastayqidha, mai bacci har sai ya farka. In kana bacci ba a rubuta, ba a ma rubutu. Na biyu anis sabi hatta yahtalim, ha ƙaramin yaro ba a mai rubutu sai ya zama baligi.
Sannan wal majnun hatta ya'qila, sannan kuma da mahaukaci har sai ya samu hankali. To ita ma wannan marhala ba a rubutawa mutum komai. Wannan hadisin da karanta hadisin Ali ibn Abi Talib ne. To ita kanta marhalar yarinta sun raba ta gida uku, amma ba wani bayani zan yi ba. Sun ce akwai tufulatun mubakkira, akwai tufulatun mutawassita, akwai tufulatun mutaakhira. To daga nan sai marhala ta huɗu, shine marhalatul murahaqati washabab. Wannan marhala ce guda biyu suka jure ta. Marhalar yaro ya zama wato yana dab da balaga ko ya fara balaga, da kuma marhalar da ya zama saurayi cikakke. Ita kuma wannan marhalar tana fara daga shekara 12 ne. Daga shekara 12 take farawa har zuwa shekara 20. Ita almurahaqa da ashababa. To wannan marhala ita ce marhalar da tafi tashin hankali. Ita murahaka tana zuwa har shekara 12. Daga 12 kuma zuwa 30 tana matsayin kana nan a matsayin kana ka fara ka zama saurayi. To daga nan sai marhalatul rushdi wal ashad, lokacin da hankalinka ya cika, can inda ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzini an ashkura ni'matak. Daga nan sai marhala ta ash-shaykhuka, ita ta tsufa, ita ce daga shekara 50 zuwa sama. Ita wannan marhala tana farawa daga 30, ta ar-rushd wal ashad tana farawa daga 30 zuwa 45. To sai mu fahimci cewa ashe matashi baya cikin marhala ta aljanin, baya cikin marhala ta asabi, yana cikin marhala ne ta yana cikin baya cikin marhala ta ufula, baya cikin marhala ta aljanin, baya cikin marhala ta alwiladati war rada'a, sannan baya cikin marhala ta dufula, yana cikin marhala ta nawa? Ta huɗu, ita ce marhala ta ashabab. To a wannan lokacin malamai suna da wani abu. Akan yi tambaya ce, to yaushe mutum ya kamata ya fara neman ilimi? Da yawa daga cikin malamai abin da suka ce, babu wata shekara da aka ce sai ka kai ta zaka fara neman ilimi. Me hujja? Hujja, wasu na cewa shekara 20, wasu na cewa ƙasa da 20, wasu na cewa sama da 20, wasu suka ce babu shekara. Amma waɗanda suka faɗi waɗancan shekarun suna magana cewa yaro yana koyon waɗansu abubuwa a aikace, kuma yana koyon waɗansu abubuwa irin karatu da rubutu duk fa kafin ya kai shekara 20 yana koyon karatu da rubutu. Kai, a wannan shekarar ake so yaro ya haddace Alƙur'ani. Kar ya wuce shekara 20 bai haddace Alƙur'ani ba, dan daga wannan shekarun ne ƙwaƙwalwar yaro take zama, yake da zaka'i ta yadda abin da ka haddace zai zauna sosai. Kuma da zaka samu wanda ya haddace Alƙur'ani, zaka ga ya gaya ma cewa in ka gan shi da ƙwarin tilawa, zai gaya ma cewa yayi ta ne yana ƙanƙane, domin lokacin da ya sa Ƙur'anin babu wani abu a cikin ƙwaƙwalwar. Sai suka ce a matakin farko da ake so mutum ya shine koyi karatu da rubutu, ya koyi hadda ta Alƙur'ani da abin da yake da alaka da Alƙur'ani. Me yasa aka ce babu wata shekara ƙayyadajjiya da aka ce ita zaka nemi ilimi? Saboda akwai manyan malamai da suka nemi ilimi bayan sun wuce shekara 20, daga nan suka fara. Na daga cikin su Ibn Hazm al-Andalusi. Zahabi ya ambaci kissarsa a cikin Siyaru A'lamin Nubala cewa Ibn Hazm wata ran ya je masallaci za a yi sallar jana'iza, yana shiga masallacin sai ya zauna. Sai ne ce mai, kai, ya zaka shigo masallaci baka yi sallar nafila ba? Ibn Hazm ya tashi yayi. Bayan an je an kai gawa an dawo, bayan sallar la'asar, yana shigowa sai ya kabbara. Sai wani ce, kai, wannan lokacin ba a yin sallar nafila. Daga nan Ibn Hazm ya ce wa'annan baliski so su mai da ni. Daga nan ya fara karanta Muwatta da fiqh Malikiya. Aka Ibn Hazm ya fara karatu, ya fara karatu har ya zama yadda ya zama. Za a gane Ibn Hazm yana mai ilimi ne da musu da tsayawa akan ra'ayi idan ka je karanta littafansa, musamman karanta littafin Al-Muhalla bil Athar, za ga yadda yake wasa da fiqhu. Ku ɗauki layi kaza, ya zo ya kauce mu. Kuma idan ya kauce, ba zai fa yi amfani da harshe mai sauƙi ba, a zai yi ne da harshe mai zafin gaske.
Ya suka ce ya fara neman ilimi ne yana shekara 26. Idan mun kalli Umar ibn Abdul Aziz, shi ma an ce kamar yadda As-Subki ya ambata a cikin Tabaqatu Shafi'iyya cewa shi ma bai fara neman ilimi ba sai bayan da ya zama babba. To haka Muhammad ibn Ali ibn Ismail Ash-Shashi, shi kuma ya fara neman ilimi ne yana da shekara nawa? Shekara 30. Har ma aka hakaito cewa Al-Hakim an-Naisaburi yana cewa kana a'lamu ahli ma wara an-nahr bil usuli wa aktharuhum rihlatan fi talab al-ilm. Wato sai da ya zama a cikin mutanensa ya fi kowa sanin usul, ya fi kowa sanin fiqh da usul, sannan ya fi kowa kasa akwai wani matsayi malaman hadisi na ƙirga rahila ar-rihla fi talab al-hadith, mana kai tafiya dan neman ilimin hadisi. Wannan ɗaukaka ne, wannan fanni ne guda da malamai suke karantar da ɗalibai a cikin ilimin hadisi. To sannan ya fi kowa tafiya dan ya jiyo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san kana so kai albarka, to ya zamanto cewa kana kula da alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa da ya karanta hadisin nan na nadarallahu ra'an sami'a minna hadithan fawa'aha fa'addaha kama sami'aha, cewa Allah ya haskaka fuskar mutumin nan da ya ji hadisin mu, ya haddace shi, ya isar da shi kamar yadda ya ji. Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladin sa na farko sai yake cewa wannan hadisin abin da yake nunawa ko wato wanda suke karatun hadisi mutum uku ne. Akwai mutumin da ba abin da ya sani a hadisi sai dai mujarradun riwaya. Ya san dai akwai hadisi kaza, amma ya inganta ko bai inganta bai sani ba. Menene fiqhin hadisin bai sani ba. Ibn Hazm, Ibn Taymiyya ya ce wannan hadisin zai shafe shi. Akwai wanda ya san hadisin, ya san dirayarsa, ma'ana ya san ya inganta ko bai inganta ba, ya san illa ta hadisi, ya san shizuzi, ya san duk wani abu na mustalahat na diraya, to shi ma wannan ya shiga. Akwai wanda ya san hadisi, riwayar hadisin, ya san dirayarsa, ya san fiqhunsa, to shi ma ya shiga. Muna gane ha? To idan mun kalli As-Subki a cikin Tabaqatu Shafi'iyya yana magana akan wannan bawan Allah Muhammad ibn Ali ibn Ismail Ash-Shashi, sai yake cewa al-Imam az-Zahidul Jalilul Bahr, shugaba ne mai gudun duniya, mai girma, wato kogi a wajen ilimi. Sai ya ce ahadu a'immatid duniya, ɗaya ne daga cikin limaman duniya a ilimi. Sai ya ce ka diftada at-ta'alluma ala kibar sinni, shi ma ya fara neman ilimi ne bayan ya zama babba. Muna gane ha? Akwai al-Imam al-Kisa'i, duk ɗaliban Qur'ani sun san waye Kisa'i, musamman suna karanta Shatibiya. Imam al-Kisa'i al-Muqri, makarancin al-Qur'ani, ɗalibi ne a makarancin al-Qur'ani. To wannan bawan Allah ya zanto cewa gwani ne shi a cikin Qur'ani da kuma Arabiya. Amma Imamul Kisa'i shi ma da girman sai fara neman ilimi. Muna gane ha? Bal ma aka ce Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala yake cewa shugaba ne kuma malami ne na qira'al alqur'ani da Arabiya, amma kuma ya taso ne a gidan Asim ibn Abin Nujud al-Kufi, rabib ɗinsa ne, mana ya auri mahaifiyarsa. A nan ya zauna ya karatun Qur'ani, ya haddace shi, ya qira'at, ya zama gwani na gwanaye. In taƙaice mana magana, sahabban manzala sallama mafi yawansu sun musulunta ne bayan sun kai shekara 30. Kuma ka kalli yadda suka zama wajen ilimi, ka kalli yadda suka zama wajen aiki. Kalli dai Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar, ka kalli Sayyidina Umar, waɗannan sun fi sahabbai gaba ɗaya ilimi. Wani sai zai ce ma an ce Sayyidina Ali ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, bai inganta ba, bai inganta ba. Lokacin da Umar dan Khattab ya mutu, Abdullahi dan Mas'ud, in ban manta ba, kamar yadda karanta a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, abin da ya ringa cewa ya ce wato kaso 9 na ilimi ya tafi.
Ma'ana yanzu kaso nawa aka bar musu? Kaso ɗaya. Amma sun kai ko Umar ya kai shekara 30 kafin ya musulunta, in ban manta ba. To kaga sai da suka girma sannan suka nemi ilimi. Da haka neman ilimi ba za ka zo ka ce ga shekara kaza ko shekara. Malaman hadisi ne suke da shekarar tahammuli da shekarar ada, suke tattaunawa a wannan babu. To da haka idan mun kalli waye matashi, to neman ilimi a gurin matashi wajibi ne. Kuma abin da ake so yasa ake so matashi ya nemi ilimi, saboda idan matashi bai da ilimi, dan zafin kai yake zama, ya ringa zage-zage. Saboda in ka zo karatun baka da ilimin da zaka karantar, da haka da ƙarshe sai koma zage-zage. Shi sa sai na Umar yake cewa wai ku tafaqahu qabla an tusawwadu, ma'ana ku zama ku koyi ilimi, ku yi fiqh tun kafin ku girma. Yanzu idan mutum ya karanta Ahalari, ya karanta Arba'un Nawawiya, ya je ya samu tafsirin Malam Gumi ko na Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo, yana zuwa gida ya ɗan rehearsal, ya zo majalisi ya sa tebur, wanda ka san dama jahilai sun fi son a ringa ihu, to ya ga ana taruwa a gabansa. To wannan ilimin da ya da bai taka karya karya ba, da shi zai ringa wa'azi. Kuma duk wanda ya ce masa ba daidai ba ne ya je ya ringa neman ilimi, sai ce hasada yake masa. Shi sa za ga wanda ya fi jin tsoron ilimi shine wanda yake karanta ilimi. Kuma zan baka wani assignment, ka ɗora kanka karanta shafi 10 kullum. Ina tabbatar ma daga lokacin da ka fara wannan, kana zuwa makaranta kana karanta shafi 10 kullum, daga lokacin za ka rena kanka cewa baka san komai ba. Amma baka mumarasar ilimi, baka karanta ilimi, baka san meye ilimi ba, naka zaka zo ka ringa zafin kai. Imam al-Bukhari ya ce magana na ta Umar shine ku nemi ilimin fiqh tun kafin ku girma da kuma bayan kun girma. Yace saboda sahabban manzo Allah sallama sun nemi ilimi bayan sun girma. Ashe zaka iya neman ilimi kana ƙarami, wannan shi aka fi so. Amma in wani dalili yasa baka nema kana ƙarami ba fa, kaga lokacin da ka manyanta ka gane sai ka nema. To matashi abin da yasa ake so ya nemi ilimi tun yana matashi, to domin matasa su ne gyaran al'umma. Idan matasa suka lalace, to al'umma ku, mustaqbal na al'umma ku zai lalace. Shi yasa zaka yanzu an zo ana lalata 'ya'yanmu a social media, maza da mata, ana ba wa yaran mu ƙwaya, ana koya musu ta'addanci, ana koya musu abin da ba daidai ba. In waɗannan yaran suka zama su kaɗai ne suka ɗore, to lokacin da al'umma ku waɗannan yaran za su kai 50, 60, 70, to ba waɗanda kuke da su sai lalatattu. Amma aka zo ana neman ilimi tun yanzu, ana aiki da shi, to kaga wannan zai taimaka wajen ya zanto cewa al'umma ta gyaru. Yayin uwa, me matsayin neman ilimi? Neman ilimi wajibi ne. Malamai na kafa hujja da ayar wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Suka ce tunda jihadi da Allah ce baya kamata mutane su fita yaki gaba ɗaya, a ƙyale waɗansu su zauna, liyatafaqahu fi ad-din, dan su fahimci ilimin addini, kuma waliyunziru qaumahum, sai su yi mutanen su wa'azi, idza raja'u ilayhim, in sun da gurin yaki. To kaga wannan ya nuna cewa neman ilimi wajibi ne. Tun daga shi jihadi ma ba a yadda gaba ɗaya ku tabba, a'a, waɗansu su zauna a gida su koyi ilimi, in waɗancan sun dawo sai su koya musu. Sannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ke cikin Sunan Ibn Majah, manzo Allah ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Amma riwayar wa muslima bata inganta ba. Amma talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, wannan ita ta inganta, domin hadisi ne da ke cikin Ibn Majah ta hanyar Hisham ibn Ammar, shi kuma ya je shi daga Hafs ibn Sulaiman, shi kuma ya je shi daga Kathir ibn Shindan, shi kuma ya je shi daga Muhammad ibn Sirin, shi kuma daga Anas ɗan Malik. Manzo Allah ce neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi. Kaga tunda aka ce akan dukkan musulmi, amma mata sun shiga ciki. Amma ka ƙara da lafazin wa muslima, wannan da'ifi. Ita kanta wannan riwayar da'ifiya ce.
Domin an tambayi Imamin Nawawi game da wannan hadisin, sai ce wannan hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa mai kyau ce, kamar yadda Busiri ya kawo a cikin Majma'ul Zawaid. Amma ɗalibinsa Jamaluddin al-Mizzi sai yake ce a'a, wannan hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa da ya ɗaga darajar sai ya zama hadisi hasan. Kaga da malamai suke ƙara da ilimi ko? Shi sa al-Busiri, ba Busiri mai waƙan nan ba, ba dan maula ba, Busiri malami. Haka Busiri sai yake cewa wannan hadisin, wannan magana ta Jamaluddin al-Mizzi gaskiya ce, saboda wannan hadisin na samo hanyoyi sun kai 50 da aka rawaito wannan hadisin ta hanyar su. Da haka hadisin ya tashi daga da'ifi ya koma hasanu li gairi. Da Allah mun gane? Dama ai muna da hadisi wanda aka ce sahihu li zatihi ko akwai sahihu li gairihi. Shi kuwa sahihu li gairihi asalin sa hasan ne yake koma sahihu li gairihi. Sannan akwai hasanu li zatihi, akwai hasanu li gairihi. Hasanu li gairihi da'ifi ne, waɗansu hanyoyin ne idan suka haɗu sai su ƙarfafi wannan hanyar sai zama mai, sai zama hasan. To wannan hadisin hasan ne. Ko malaman da suka da'afa sun da'afa shi ne saboda Hafs ibn Sulaiman. Za ga malaman hadisi da yawa su ce matruk la yuktabu hadithu. Malamai sun yi ittifaki akan cewa Hafs ibn Sulaiman da'ifi ne, amma saboda hadisin ya zo na hanyoyi daban-daban, wannan yasa aka daga darajar sai zama hasan. In kana so ga tarjamar wannan Hafs ibn Sulaiman, karanta littafin Al-Jarh wa Ta'dil na Ar-Razi, ka kuma karanta littafin Du'afa ad-Du'afa na Uqaili, sannan ka karanta Tahdhibul Kamal na Al-Hafiz al-Mizzi, haka karanta cikin littafin Siyar A'lamin Nubala, duk sun yi magana akan Hafs ibn Sulaiman. To da wannan hadisin, da waccan ayar, da wannan hadisin, mun gano cewa neman ilimi wajibi ne ga matashi, kuma wajibi ne matashi ya zama yana da makaranta. Saboda me? Da yawa daga cikin matasa suna da kasuwa. Me yasa? Saboda sun san za su sha. Ibn Taymiyyah ya ce mutum ya fi buƙatuwa zuwa ga ilimi da imani sama da yake buƙatuwa zuwa ga abinci da abin sha. Saboda abinci da abin sha in ka rasa su kawai mutuwa za ka yi, amma ilimi da imani in ka rasa su ta jahannama za ka shiga. Da haka ɗan adam ya fi buƙatuwa zuwa ga ilimi da imani sama da yake buƙatuwa zuwa ga abinci da abin sha. Ilimi yana da falala. Ai ya ishi ilimi falala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ka duba kitabu Bada'il Wahyi, ai za ga farkon wahayin da aka yi masa shine mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kaga da maganar karatu akai da maganar ilimi. Kuma mun kalla hadisin Tirmidhi, wanda hadisi ne ingantacce, ai ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama, farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Sai Allah ya mai umarni ya ce rubuta. To amma me hikimar a fara halitta alƙalami? Saboda magana ce ta ilimi, magana ce ta ilimi. Me hikimar a fara karantarwa, a fara koyar da annabi da saukan masa da ikra? Dan ka gane ba za ka yi ilimi ba sai kana karatu. Shi sa wani rubuta littafi ya ce nahnu ummatu ikra, mu al'umma ce ta kai karatu. Da kowa daga cikin mu dole ya zama yana karatu. Dole ne wannan ka zama kana karatu. Amma ka zama baka karatu, to waye kai? Kai karatun Qur'ani, kai karatun ilimi na addini, kai karatun ilimin zamani. Wannan duk zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa. Kar ka yadda ka zauna baka ilimi. Da na duba yanzu na ga ina da lokaci, sai na ce to bari in je in yi postgraduate diploma ta Arabiya. Da haka yanzu ina nan ina postgraduate diploma ta Arabiya. In na gama kuma sai ni masters, in ne masters sai ni PhD. In Allah ya bar mun sauran rayuwa kuma sai in kalli ina kuma zan ƙara karanta. Dole ne ka zama kana neman ilimi. Dan haka ya ishe ka ka gane ilimi yana da kima da daraja. Bari in gaya ma aya guda uku kawai. A cikin Suratul Nisa Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, sai ya ce wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da da can baka sani ba. Waye ake ga wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce mai wa kana fadlullahi alayka azima, Falala Allah dama ta kasance a gare ka mai girma. Ma'ana sanar da manzon Allah ilimi falalar Allah ce a gare shi mai girma. Wannan manzala sai salama kenan. To kai kuma idan kai ilimi, wace irin falala zaka samu? Inda ana wadatuwa da ilimi, da manzon Allah kullum bai ringa addu'ar Allah ya ƙara mai ilimi ba, amma Allah ne ya sa shi ya ce masa, aya ta biyu kenan, wa qur rabbi zidni ilman, ya Ubangiji ƙara min ilimi. Ya kalli duk ilimin duniyar nan da ake amfani da shi, duka na manzo Allah sallallahu alaihi ne, Allah ne ya sanar da shi. Amma tare da wannan bai gushe ba a duniya yana kira Allah ƙara min ilimi, Allah ƙara min ilimi. Da Allah muna gane aya ta uku da Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida babu abin bautata bisa cancanta sai shi. Mala'iku sun shaida, masu ilimi ma sun shaida. Allah ka ji an yi magana jahili, shi yasa malamai suka ce wannan ayar ɗaya ce daga cikin ayoyin da suke nuna falala da girma da daraja ta ilimi. Za mu gane wannan mun karanta hadisin Abu Darda, hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud da wani sa da isnadi Hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda yake ya ɗauki wata hanya yana neman wani ilimi a cikin wannan hanyar, sahalallahu lahu tariqan ila aljanna, Allah zai sauwake masa hanyar da zai biya shiga aljanna. Dan Allah bai isa ilimi falala ba, bai isa matashi ya zama yana neman wannan ilimin ba. Manzo Allah ya ce wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. In ka tafi neman ilimi, mala'iku ne za su ringa shimfiɗa ma fuka-fukansu. Me yasa suke shimfiɗa ma a matsayinka na ɗalibin ilimi? Saboda sun yadda da abin da kake, sun yadda da wannan abin da kake nema. Sannan sai ya ce wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard hatta al hitanu fil ma. Wato shi mai neman ilimi ko masani, duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasai yana nema masa gafara, har kifi a cikin ruwa. Wa fadlul alimi ala al-abidi ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib. Bambancin malami da waɗanda ba malamai ba, ba malami ba, kamar bambancin wata ne da sauran taurari a hasken su yake. Wa innal ulama warasatul anbiya, wannan shi yafi komai daɗi. Malamai magaba annabawa ne, kuma su annabawa lam yuwarrisu dinaran wala dirhama, basu bar dinare ko dirhami ba, mana basu bar dukiya ba. Wa inna ma warrasu ilma, sun bayar da gadon ilimi ne. Faman akhadahu akhadha bi haddin wafir, duk wanda yayi riko da ilimi yayi riko da cikakken rabo. To kaga wannan yana ma ilimi wani abu ne da yake da kima, yake da daraja. Ilimi wani abu ne da yake da kima, yake da daraja, bai kamata a ce kai baka cikin wanda suke neman ilimin ba. Shi sa Al-Fudail ibn Iyad, dan ya gaya mana mahimmancin da ilimi yake da shi, Al-Fudail yake cewa kullu amalin kana alayka farida, duk ilimin da ya zama farilla, duk aikin da ya zama wajibi ne akan ka, fa talabu ilmihi fardun, neman ilimin wannan abu wajibi ne. Misali aure, da baka da aure, amma sai ka zo kai aure, to sanin ilimin aure da yadda ake zama da mata da yadda ake tarbiyyar yara da haƙoƙi da waye, dole sai ka sani. Dan ba za ka je ka yi abin da akwai ibada a cikinsa ba, amma kana yin sa ne ta hanyar jahilci. Domin manzo Allah sallama ya faɗa, da shi da mabiyansa suna rayuwa ne akan ilimi, Allah ne sa shi ya faɗa a cikin suratu Yusuf: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Wannan shine tafarki na da nake kira zuwa ga Allah, ni da duk wanda yake bi na, tsarki ya tabbata ga Allah, ni bana da cikin mushrikai. Ashe waɗanda suke yin addini suke kira kuma akan addini da jahilci su ne wa mushrikai. To a nan Allah yana nufin kar ka zama daga cikin su. Lala mun gane wannan? Imam al-Qurtubi bayan karanta waccan ayar ta wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din. Imam al-Qurtubi sai ya ce hadhihi al-ayatu aslun fi wujubi talab al-ilmi. Wannan ayar ita ce asali wajen wajabta neman ilimi. Imam al-Qurtubi ya ƙara cewa talabul ilmi fadila Azima wa martaba sharifa la yuwaziha amal. Da haka shi neman ilimi falala ne mai girma, martaba ne mai tsanani. Ba wani aiki da zai yi daidai da neman ilimi, inji Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa na Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. To ilimi kala biyu ne, ko kuma ce neman ilimi kala biyu ne. Akwai ilimin da ya zama fardu ainin ne, wajibi ne sai ka neme shi. Duk ilimin da ibadarka ba ta ingantuwa zuwa gare shi a matsayinka na matashi ko magidanci ko dattijo, to wannan neman ilimin wajibi ne a gare ka, kuma wajibi na aini, domin farilla kala biyu ce, wajibi kala biyu ne: akwai wajibul aini, akwai alwajibul aini, akwai alwajibul kifai. In an ce alwajibul aini, abin da ya zama wajibi a kanka kai kaɗai, wani ba zai ɗauke ma ba. Misali sallah biyar, sai aka ce duk masallacin nan yau kowa ya sallah biyar, amma Jabir bai ba, yayi laifi ko bai ba? Yayi laifi, don wani ba zai ɗauke wani ba. Muna gane? Idan aka ce duk masu auren cikin nan masallacin sun ɗauki nauyin iyalinsu, amma Lamini bai ɗauka ba, kaga yayi laifi, saboda ɗaukan nauyin iyali wajibi ne. To duk ibadar da wani bai ɗauke wani ita ce wajibul aini. Duk ibadar da wani ke ɗaukewa ita ce alwajibul kifa'i. Mun gane wannan? To haka ilimin addini yake, ilimin shari'a haka yake. Dole ka san tsarki, dole ka san yadda zaka yi sallah, ka san yadda zaka yi azumi, ka san yadda zaka yi zakka. In zaka je aikin haji, dole ka san yadda zaka yi aikin haji, ka san shi a ilmanci. Wajibi ne ka san yadda ake wa iyaye biyayya, ga inda ake musu biyayya, ga inda kuma in sun ce a shiga ba za a shiga ba. Wajibi ne ka san haƙƙin matarka, wajibi ne ka san haƙƙin ƴaƴanka. Duk wannan wajibi ne na aini. Menene misalin kifa'i? Misali yanzu sai wani bawan Allah ya mutu a unguwar nan, sai rabin mutanen unguwar suka je suka yi mai wanka, suka sa mai tufafi, suka je suka kaba kabari, suka mai sallah, suka je suka binne shi. Suna da lada ko babu? To wanda kuma rabin da basu zo ba sun yi laifi? A saboda ita wannan wani yana iya ɗauke wani. Haka duk wani ilimi, muna buƙatar a ce a cikin mu akwai likita, muna buƙatar a cikin mu a ce akwai lauya, muna buƙatar a cikin mu a ce injiniya. Kaga wannan in ya zama wajibi akan al'umma a yanayin da muke ciki, to ba zai zama wajibi akan kowa da kowa ba, sai dai zama wajibi akan ɗaiɗaikun mu. To wannan haka ilimi na shari'a yake. Muna gane ha? To sai tambaya ta gaba, wai in zaka nemi ilimi, wane ilimi zaka nema? Wane ilimi ne ake wajabta ma? Shine ilimin shari'a. To ilimin shari'a, a ina ake samun ilimin shari'a? To ilimin shari'a ana samun sa ne a qala Allah, qala rasuluhu, qala sahaba. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, sai tabi'a, sai tabi'u tabi'ina. A ina za mu fahimci wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana me ya saukan masa a matsayin ilimi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma. Wani gurin, wadkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min alkitabi wal hikma. Kuma abin da aka saukan muku a matsayin ilimi shine littafi da hikima. Menene alhikma? Imamu Shafi'i da wasu magabata suka ce alhikma a gurare da dama a Qur'ani mafi yawa tana nufin alhikma, tana nufin as-sunna. Kaga me ake nufi? Shi suka ce galibin gurin kaga alkitab da alhikma ya haɗu, to wannan alkitab din yana nufin littafin Allah, alkitab din yana nufin littafin Allah, alhikma yana nufin mai sunna. To kuma Allah ya hada alkitab da alhikma, Allah ya hada wannan a guri guda shida: alkitab da alhikma. Sannan Allah ya hada kitab mai nakira da hikima mai nakira guda ɗaya. Sannan Allah ya hada ayatul lahi wal hikima, ita ma guda na guda ɗaya. Kaga mai kitab da hikima guda ɗaya, mai ayatul lahi wal hikima shi kuma guda ɗaya, amma mai alkitab wal hikima kuma guda tara ne, domin Allah ya wannan ne su 11 a cikin Alƙur'ani. To wannan 11n, guda bakwai suna alkitab yana nufin Alƙur'ani. Sannan Yana nufin al-hikma, yana nufin sunna. Banda gurare guda nawa? Guda huɗu. Shine wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, kaga ɗaya kenan. Da wa id allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, da faqad ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikma, da wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma. To wannan ba sa nufin Qur'ani da sunna, sai dai su ɗauki fahimta ko su ɗauki kaza da kaza da sauransu. Amma waɗannan sauran kaga na ja biyu, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, nan alhikma ma'anarta sunna. Wazkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikma, nan ma'ana nufin alkitab, alqur'ani, alhikma shine as-sunna. To ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma, ay wa yuallimukum alqur'ana was sunna. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika, nan kar ka ce wa yuzakkihim, sai dai kar ka ce wa yuzakkihim, sai dai ka ce wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, sai ka ce wa yuzakkihim. Shi kadai ne mai wa yuzakkihim a ƙarshe. Kaga nan ma wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, ay wa yuallimuhum alqur'ana was sunna. Sai laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, kaga wa yuallimuhum alqur'ana was sunna. Sannan sai huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ay wa yu'allimuhum alqur'ana was sunna. Sai wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan kabira. Sune 11. To wannan shine ilimi, ka san Qur'ani, ka san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda alqur'ani littafi ne, in ka kalli Annabi sallallahu alaihi abin da ya zo da shi, da Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, shine Allah wanda ya ai wato ya tayar da manzo a cikin mutanen da ba su iya karatu da rubutu ba, daga cikin sai ya tayar da shi. Abinda manzo Allah ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta musu Qur'anin su koya, matakin farko. Bayan nan wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kuma yana sanar su da ilimin alqur'ani da kuma ilimi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dala mun gano nan? To ashe ilimin da zaka nema shine Qur'ani da sunna. Shi yasa za ga Qur'ani ya cika da cewa ai wa Allah da'a, ai manzo Allah da'a. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa taz'aba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Muna gane? Shi yasa addinin musulunci ya ce ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Kaga ati'u Allah, Allah yana da da'a mustaqilliya ta sa, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin A'lamul Muwaqqi'in ko Ilamul Muwaqqi'in. Ya maimaita ce wa ati'ur rasula, manzon Allah yana da da'a mustaqilliya ta sa, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa. Amma gurin ulil amri ba a ce wa ati'u ulil amri ba, sai aka ce da ulil amri. Su ai ulil amri su ne al ulama wal umara. Idan mas'alar ilimi ta zo kun yi ja'in ja, fa in tanaza'tum fi shay'in wan nakiratu fi siyaqi shar'i ta ummu. Idan kun yi ja'in ja a cikin wani abu ko menene, sai Allah ya ce farudduhu ila Allah war rasul, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama, ma'ana kuma da shi zuwa ga Qur'ani, zuwa ga sunna, kamar yadda irin su al-Imam Ibn Kathir suka faɗa. To ashe tunda aka ce a koma a nan matsalar take, warwaran matsalar yana nan. Kaga wannan ya nuna mata ashe Qur'ani da hadisi su ne ilimi. Na alamun gano nan? Qur'ani da hadisi shine ilimi, nin ne mababbaga ta ilimi. Zaka ji yan bid'a suna muku kuri sai ai bo karanta muktasar ba. Akwai ji suna faɗa ai ba a karanta muktasar ba. To kaga wannan abin da yake na jahilci ne. Duk mutumin da ya zo na magana yana cewa ba karanta muktasar ba, to bai san ilimi ba, jahili ne. Muktasar baya daga cikin ummahatul kutub na Malikiya, domin Malikiya an gama rubuta ta tun a ƙarni na uku. A ƙarni na uku, misali Muwatta a ƙarni na biyu aka rubuta ta. Amma al-Mudawwanatul Kubra, wanda tana da alaka da Maliku, tana da alaka da Ibn al-Qasim, tana da alaka da Suhnun.
Wannan a 220 da wani abu aka rubuta. Ina Alwadiha ta Habib Ibn Abdul Malik? 200 da wani aka rubuta ta. Ina Al-Utbiyya ko Al-Mustakhraja? Ina littafin Ibn al-Mawaz? Wa'annan duka ba su wuce karni na uku ba, 279 in ban manta ba shine ƙarshen lokacin da aka rubuta su. Amma Muktasar ba a rubuta shi ba sai a ƙarni na takwas, 767 mai Muktasar ya rasu. To da haka asalin ilimi shine qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwil. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce. Anan ne ake gane ilimi. To wannan ilimin, 'yan uwa, yana da kima. Mu kalli hadisin Abu Huraira. Hadisi ne da Imam Tirmidhi ya fitar da shi kuma ya hassana shi. Ibn Majah ya fitar da hadisin, haka Al-Baihaqi ya fitar da hadisin, shi ma ya hassana shi. Zala ya ce ad-dunya mal'una wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma wala wa aliman wa muta'allima. Wannan su ne suke da kima da daraja, malami da kuma wanda yake koyon shi ilimi din. Idan mun kalli hadisin Safwan ibn Assal, yana cewa na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kishin gida a cikin masallaci akan wani mayafinsa wanda yake ja. Sai ce, ya Rasulullah, inni ji'tu atlubu al-ilma. Faqala marhaban bi talib al-ilmi. Sai yake cewa na zo ne ina neman ilimi. Sai ce wato barka da zuwan wanda yake ɗalibi ne na ilimi. Sai ce shi fa ɗalibin ilimi tahuffuhul mala'ika wa tudhilluhu bi ajnihatiha, mala'iku ne suke kewaye shi kuma su lulluɓe shi da wato fukafukansu. Duk da wasu malamai sun yi ƙoƙari su da'afa hadisin, shaidai abin da malamai suke cewa hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad, kuma hadisi ne da yake isnadi wanda yake jayyid. To da haka 'yan uwa, wannan ya nuna mana ilimin da zaka nema ilimi ne na littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Kuma Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. To bayan kayi wannan ilimin a matsayinka na matashi, sai malamai suka ce shi ilimi baya zama ado, baya zama ya amfane ka sai idan kayi aiki da wannan ilimin. In baka aiki da wannan ilimin, to wannan ilimin ba zai amfana da kai ba. Shi sa Allah ya ba mu labarin wani malami a cikin Suratul A'raf da ya ƙarshe ya ce shedan ma bin bayan sa yake. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-gawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayatina faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Allah ce karanta musu labarin wanda muka bashi ayoyinmu, sai ya zare daga cikin ayoyin. Al-insla kamar fiɗa, ka fede akuya, ga fatan nan ga akuyan nan, to haka yi ayat tayi sama tayi gabas, shi kuma yayi ƙasa yayi yamma, kaga ba ma hada. To daga nan shedan ya ce to wannan fa yafi ni, sai ya bi shi, sai ya kasance daga cikin halakakku. Allah ya ce da mun so sai mu daga darajarsa da wannan ayoyin. Ta yaya? Ta yi aiki da su. Ashe darajarka da kimarka da ilimin da kake da shi shine kai aiki da shi. Sai ce walakinahu akhlada ila al-ard wattaba hawahu. A larabcin an ce akhlada ila al-ard ana nufin mala ila duniya, sai dai shi ya karkata zuwa ga duniya, sannan ya bi son zuciya. Malamai suka ce wannan yana daga cikin afatu na ilimi. Abin da yake sa ilimi ba zai yi albarka ba shine son duniya da kuma bin son zuciya. Kar kai ilimi don ka nemi duniya da shi, sannan kada ka ringa bin son zuciyarka. Ga abin da ka tabbatar shi ilimi ya tabbatar, ka karkace ka bi son zuciyarka, to wannan ka ɗauki hanya halaka.
Sai Allah ya ce misalin sa misalin kare ne, irin wannan malamin. In kai kansa zai yi ma lallage, in ma baka yi ba zai ma lallage. Muna gane? Allah ya ce wannan shine misalin mutanen da suka karyata ayoyin mu. Allah ya ce ka karanta musu wannan kisar ko sa su hankalta a cikin ta. To wannan shi sa Imam Bukhari yayi babi guda, ya ce babi na ilimi kafin aiki. Kaga kenan me yake nunawa? Ilimi ake fara yi, bayan an yi ilimi kuma sai a yi me? Sai aiki. Ma'ana addinin musulunci bai yadda ka yi abu da jahilci ba. Kuma wannan shine tsantsan fassarar ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kullun kana addu'a kana cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. To ka ce ya Ubangiji ka shiryar da mu tafarkin nan madaidaici. Sai kai kace fa gaya wa Allah cewa tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. Wanda Allah ya yi ni'ima a gare su kuma ya faɗi cikin suratul Nisa. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. To duk tafarkin da ka roƙa na annabawa da siddiqai da shahidai da salihai, malamai suka ce waɗannan dukansu sun yi ilimi, sun yi aiki da ilimi. To in ka roƙi tafarkinsu kuma dole sai ka gaskata wannan addu'ar ta hanyar yin ilimin da kuma aiki da ilimi. Sannan ka yi ilimi kuma ka zama kana aiki da ilimi, wannan falala ce mai girma. Shi sa Allah ce dalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Amma da kace gairil maghdubi alaihim waladdallin, a nan ka nemi Allah ya tsare ka daga tafarkin al-maghdubi alaihim, su ne Yahudawa, waladdallin su ne Nasarawa. Menene Yahudanci? Yahudanci shine ayi sani a taki. Menene Nasaranci? A bautatawa Allah akan jahilci. To duka baka ka roki Allah ya tsare ka daga tafarkin su. To da haka dole ne na farko kai ilimi. In kai ilimi kawai ka ɗauko siffa ta Yahudawa. In kana so ka fita daga siffar Yahudawa sai kai aiki da ilimin. Yanzu ka zama me? Ka zama musulmi. Ka ɗauki ɗabi'a ta musulmi. Sannan ba za ka je ka tsiri bauta haka kawai ba. Ba za ka tsiri bauta haka kawai ba. A'a, sai ka yi ilimi sannan sai ka yi bauta. Wannan shine wasatiyya. Ko Ibn Taymiyyah a cikin Qa'idatun Jalila yayi wannan magana. Mu wasatiyya ne. Wannan wasatiyya tamu, mun ɗauki abu mai kyau daga wajen Yahudawa, shine ilimi, mun yi shi. Mun ɗauki abu mai kyau daga wajen Nasarawa, shine aiki da ilimi, mun yi shi. Daga nan sai ka zama tare da minal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Da haka a matsayin ka na musulmi matashi, to abin da ake so shine in kai ilimi to kuma sai kai aiki da wannan ilimin naka. Ba wai ana yin ado ba ne da ilimi dan ka ce kana da shi. Kamar yadda na faɗa, Imam Bukhari yayi babi, ya ce babul ilmi qabla al-qawli wal amali, babun da yake magana akan yin ilimi kafin kai magana ko kai aiki. Sai to saboda me? Saboda ya za ka je kai aiki ba dalili? In kai to me kai? Dole sai ka san dalili. Sannan abu na gaba, idan mun kalli hadisin wa lokacin ya cika, to har mun kalli hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Waqid al-Laythi, cewa wata rana suna masallaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga wasu mutane guda uku sun taho. Guda biyu sai suka fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗayan kuma sai ya tafi. Da haka da suka zo sai suka tsaya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya sai ya ga wata halka ta ilimi, da ya ga wata halka sai ya je can ya zauna. Amma shi ɗan bai shiga wannan halkar ba da ake ilimi, sai ya je baya sai ya zauna. Amma ɗayan kuma sai ya tafiyarsa. Bayan an gama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala ukhbirukum anin nafari thalatha, bana ba ku labarin matsayin waɗannan mutane guda uku ba? Wanda ya je zauna a wannan halkar ta ilimi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ama ahaduhuma fa'awa ila Allah fa'awa. Wannan ya tattara ya je zuwa ga Allah, sai Allah ya karɓe shi. Wannan nuna ma cewa duk lokacin da ke zuwa halka ta neman ilimi, to.
To Allah yana karɓar ka, domin ka je gurin da Allah yake so ne, shine gurin ilimi. Wa amma al-akharu fastahya Allahu min. Shi kuma wancan abin da yasa bai shiga ya kutsa cikin mutane ba, kunya yaji. To daga nan shi ma Allah madauki in sarki sai ya ji kunyarsa, kaga shi ma abu mai kyau yi. Amma sai ya ce wa amma al-akharu fa a'rada Allahu an. Amma ɗayan ya kau da kai, sai Allah madaukin sarki ya kau da kai daga gare shi. Ya yan uwa, an nuna mun lokaci, amma na so dan yi magana akan, bari dan faɗi magana guda uku ta malamai sai in rufe da shi. Abu na farko, Imamu Shafi'i, kamar yadda Al-Baihaqi ya rawaito da kuma Abu Nu'aym a cikin Al-Hilya da isnadi sahihi cewa, da kuma Jami'u Bayanin Ilmi na Ibn Abdul Barri Al-Maliki, Imamu Shafi'i na cewa talabul ilmi afdalu min as-salati an-nafila, min as-salati an-nafila. Imamu Shafi'i ya ce neman ilimi ya fi sallar nafila. Daga za kai ta nafila, gwanda ka je kai ta neman ilimi, kai ta neman ilimi. Imamu Zuhri yake cewa ma ubidallahu bi mithli al-fiqh, ba a taba bautata wa Allah da wata ibada ba kamar fiqhu, mana kamar neman ilimi da fahimtar addini, kamar neman ilimi da fahimtar addini. Abdurrazzaq ya fitar da wannan a cikin Al-Musannaf da isnadi sahih. Sai Mutarrif yake cewa fadlul ilmi a'jabu ilayya min fadlil ibada. Yace falalan ilmi a guriya ta fi burge ni sama da falalan ibada. Shi abin da yake so shine kullun ya gan shi yana neman ilimi, yana akan ibada, yana ibada, amma dai yafi ganin falalan ilimi akan ibada. To abin da zan rufe da shi shine, a matakin ka na ilimi na matashi, mun yi magana ilimi da marhalan matashi da kuma wani ilimi matashi ya kamata ya nema, wanda ya zama wajibi da kuma wanda ya zama mustahabbi ko kwalliya, duka akwai shi. To abin da nake so shine, idan ka san rayuwarka ce kyau, to kai ilimi. Wani ya ce wa fil jahli qabla al maut mautun li ahli, mautun li ahli, wa ajsamuhum qabla al qubur qubur. Wai shi jahilci, ahalin jahilci tun kafin su mutu matattu ne, gangan jikin tun kafin a sashi a cikin kabari kabari ne. Za ka fahimci wannan ka ɗauko hadisin Bukhari da Muslim, hadisin mutumin da ya kashe mutane 99. Da ƙarshe je nemi wani malami, wani mai ibada, wani abidi, ya ce na kashe mutane 99, zan iya tuba? Sai mai fatawa da jahilci ta, ai ba yadda za ka ga tuba. Shi kuma da ya duba ya tabbatar ba zai a karɓi tubansa ba, ya ce to bari in cike 100 da kai. Da haka sai cike 100 da shi, kaga jahilcinsa ya kashe shi. Iyanan sai ya samu wani malami, sai ya tambaye shi. Malami ya ce za ka iya tuba, amma ka bar garinka ka tafi gari kaza, dan garinka shine garin sabocin, shine garin shari'a. Sai ya tafi a hanya, yana hanya ya rasu. Mala'ikan azaba ya zo ya ce namu ne, ba aikin da ya taɓa yi, mu za mu tafi da shi. Mala'ikan rama ya zo ya ce wannan namu ne, mu ne za mu tafi da shi, dan ya tuba bai da zunubi. Sai Allah ya turo wani mala'ikan a suran mutumi dan ya musulu. Sai aka ce a taka a gani da ƙasar alkhairi salihar ƙasa ya fi kusa ko da mujrimar ƙasa. Da aka je aka taka, sai ga ƙirjinsa ya shiga cikin ƙasa alkhairi, salihar ƙasa. A wata riwayar ma sai aka ce Allah ne ya wa ƙasashen magana, ya musu wahayi: ke ƙasar sharri, yi nesa da shi; ke ƙasar alkhairi, zo kusa da shi. Me ya jawo ya rayar da shi? Shine shi wannan malamin da ya bashi fatawar da ta dace. Me ya jawo ya ci gaba da rayuwa? Shine ilimi. Shi wannan me ya kashe shi? Shine jahilci. To da haka wajibi ne neman ilimi, kuma ilimin nan na addini, in ka samu dama kai na zamani, shi ma zai ƙara ma, kila ka samu aikin yi, kila ka samu wata sana'a, kila ka samu wani abu daban. Kuma magana kisan kai da ma Allah ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.